الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To, kamar yadda aka sani ‘yan uwa, awan ana wannan karatu na Anwarul Muhammadiyya, kuma akan haɗa da Riyadus Salihin, sannan da waɗansu waɗannan. Yanzu an da wannan karatu cikin ikon Allah, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ƙara mana ƙaunar annabin rahama, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da manzanni, shugaban mala'iku da manzanni, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah, bina Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. Na'am.
Sayyidul rusul qadaruhu ma'lum.
Ice sayyidur rusul qadaruhu ma'lumu. Shugaban manzannin Allah su 312 da shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha faɗa.
Na'am.
Allah ya aiko annaba duniya. Sun zo sun yi ƙoƙari, sun yi ijtihadi. Amma shi annabi Muhammad da ya zo annabtarsa sai ta shafe annabtar annabawan nan 124,000.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba a maganarsu. Manzancinsa ya shafe manzancin manzanni 312. Bar da shi manzancin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Littafinsa Alƙur'ani da izo ya tadda littafi ɗari da guda uku. Amma shafe su ba a maganarsu.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Sannan annabi Muhammad ba a taɓa samun al'umma a baya da Allah ya ce da ita mumina ba ko musulmina.
Na'am.
Sai al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kiran mu da muminai, ya ayyuhal lazina amanu amanu. Mu kada Allah ya sifata da wannan. Ya ku masu imani, Allah ce ku imani da ni. Ku imani da Alƙur'ani, ku imani da habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya ishe mu, mu ta gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah.
Shi ne ce sayyidur rusulu, shugaban manzannin Allah gaba ɗaya, kadarhu darajojinsa ma'alumun, ai an san su.
Na'am.
Ta ina ka sani za a ce annaba ba kamar manzan Allah, a manzanni ba kamar manzan Allah, a mala'iku ba kamar manzan Allah, a manzannin mala'iku ba kamar manzan Allah, a duniya gabas da yamma, kudu da arewa, tsakiyar ta kaf, Allah bai kirkiri wani irin annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sama ta ɗaya da abin da ke cikin sama ta ɗaya ba mala'iku ba ne?
Na'am. Na'am.
Allah bai kamar manzan Allah a cikinsu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama ta biyu mala'iku ne ratata daka daka masu ibada Allah.
Na'am.
Amma Allah ya ce wannan annabin duk ya fi. Sama ta uku mala'iku ne daka daka masu ibada. Allah ce wannan annabin ku sani duk ya fi ku. Sama ta huɗu mala'iku ne daka daka. Allah ce wannan annabin duk ya fi ku. Sama ta biyar mala'iku ne manya manya. Allah ce wannan annabin duka ya fi ku. Sama ta shida mala'iku ne manya manya. Allah ce wannan annabi duka ya fi ku. Sama ta bakwai mala'iku ne manya manya daka daka. Allah ce wannan annabin habibi Rasulullahi duka ya fi ku gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi
To shi sa malam da ya tashi ice sayyidul rusulu,
Na'am.
Na'am.
shugaban manzannin Allah, kadarhu darajarsa da Allah ya bashi ma'alumu kowa ya santa. To ai mala'ika ya fi manzanni, ai magana ta ƙare. Na'am.
Aina minhu al-masihu wa aina al-kalim.
Yace aina minhu masihu, ina annabi Isa yake, wa aina al-kalim, ina annabi Ibrahim yake. A in ana faɗar darajar annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
ai ba a magana annabi Isa. In ana faɗar darajar annabi ba a magana Khalilu shine annabi Ibrahim. Na'am.
Na'am. Aina Nuhin wa aina Ibrahim.
Ina annabi Nuhu yake a wajen daraja an kara ta ta annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina annabi Musa yake? Annabi Muhammadu da ya ji Allah ya ce Ibrahim mun riƙe shi khalilinmu, Musa mun riƙe shi abokin zancenmu, Nuhu mun riƙe shi abokin shawararmu, Isa mun riƙe shi ruhullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya Rabbi, sarki na gare ka, girma na gare ka, Allah ka riƙe Annabi Ibrahim halilinka, ka riƙe Annabi Isa ruhunka, ka riƙe Annabi Musa abokin zance, ka riƙe Annabi Nuhu abokin shawara. Allah ne mai ka riƙe ni da shi kamar inda ka riƙe wa'annan.
La ilaha illallah.
Ka ji tambayar da Annabi Muhammadu iwa sirrin zatin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala har dariya yi.
La ilaha illallah.
Dariya?
Allah shi.
Ka san dariya? Ko muke dariya ko?
Na'am.
Eh, Allah sai da ya dariya. Sadda nabi Annabi Muhammad amsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san a hadisin Buhari da hadisin Riyadus Salihin, a nan ma a ciki na gani Allah ya wasu mutane guda biyu dariya.
Na'am. Lafiya ka wuce ce. Ba karatu ga hujja.
Ka san ai dan mutum ya je ya duba kada ya ce an gaya ba a gaya ba littafin wato a Buhari na gani da Allah ya dariya a hadisi.
Na'am. Na'am.
A Riyadus Salihin Allahu ya dariya akan bayansa su biyu, dan kada mutum ya ji an faɗa ci Allah dama a'a.
Na'am. Gaskiya ne.
Ai khususiya ce a cikin sirrin zatiya.
Lafiya ka
Akwai ma'ana akwai ma'anawiya.
wuce.
Mutane, wani mutum ne musulmi ne, an gane?
Na'am.
Sai ya fito yaƙi tare da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kafiri ya ɗaga takobi in maka musulmin nan.
La
Musulmi ya ce la ilaha illallah kuma tsira mar.
ilaha illallah.
Shi musulmin ya san kafiri ne ya kashe shi. Me yayi? Shahada. Ya fito yaƙi da Annabi, kafiri ya kashe shi, nace me yayi? Shahada yayi. Ko ba haka ba? To shi wannan kafirin da ya kashe wannan musulmin, da yaƙi ya kai yaƙi shi ma sai musulunta.
Na'am. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Da ya musulunta sai shi ma wani kafirin ya kashe shi, me yayi? Shahada shi ma yayi.
La ilaha illallah.
Sai aka tashi alƙiyama. To kaga shi ma me yayi? Kaga shahada. To sai an tashi alƙiyama, sai su zo kan siraɗi, sai wannan a baya takarda aljanna, wannan ma a baya ta aljanna.
Na'am. Na'am.
Sai shi wannan musulman sai kallaci kafirin nan wanda ya kai, sai ce kai ya haka ka kashe ni ka to aljanna.
Allah ƙara lafiya.
Ka ai.
Na'am.
Sai ce me kai ka to aljanna? Ce shahada. Ce ni ma ban kai ne shahada ai.
La ilaha illallah.
Wayannan biyun sai Allah ya musu dariya. Ka je ka bi Buhari ko Riyadus Salihin, idan ka je ka duba ka ga na fita ni ba a ciki na gani.
Ka karatu ga hujja.
Yawwa, na'am.
Na'am, kulluhum an muqatil.
Yawwa, an gane ina bayani.
Na'am Shehu.
Allah, annabi ya tambayi Allah, sai Allah ya ce idan na riƙi
Na'am. Na'am.
Ibrahimu halilina, ai kai na riƙe ka habibi ne.
Sallallahu alaihi
Shi halili in ya ce da Ubangiji Allah ba ni kaza, sai Allah ya ce gashi.
wasallam.
Gaskiya ne.
Shi kuma habibi abin da ya roƙa a bashi, abin da bai roƙa ba an tanada dan shi.
Muhammad.
Yanzu Allah ba ya tanadi annabawa su share hanya Annabi Muhammadu.
Na'am Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai riƙi wannan ba. Manzanni Allah ce ku share hanyar zuwansa, da zai zo ku zama yaransa. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ka ji da Annabi Muhammadu zai zo, su Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Dawud, Suleiman, Zakariya, Yahaya za su koma yaran manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Annabtar an sauke su.
wasallam.
Ka san annabi da girma yake.
Ibana dan Allah.
Sallallahu alaihi
Allah ƙara mana ƙauna annabi.
Amin.
To kaji, shi sa Allah ce na riƙe ka habibi ne, na tanadi kaina dan kai, na tanade ka dan ni.
Na'am. La ilaha illallah.
Haka Allah ya manzo Allah fa.
Sallallahu alaihi
Ya ce na haɗa sunana da naka,
wasallam. Allah.
kuma na ɗau sunayena na baka,
Manzon Allah.
sannan na faɗe ka ibadata.
wasallam.
An gane ai.
Na'am.
To ai kaga duk abin da Allah zai wa al'umma nabi, ai Allah subhanahu wataala ai ya mana shi.
Sai ka shi kunna.
An gane?
Na'am.
Ko?
Na'am.
To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya mana baye-baye da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce na ƙirƙiri duniya dan kai, na ƙirƙiri lahira dan kai.
Manzon Allah.
Allah ya ce ban ƙirƙire ta don ta amfanar da ni ba.
Na'am.
To me za mu yi wa Allah?
Babu.
Me kake da shi wannan Allah yake so?
Babu.
Kai umarni ba ka ce ka zo ka ɗan bi ni.
Shikenan.
Zan kashe ka za ka same ni.
La ilaha illallah.
Amma ka riƙe habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga in kana da nutsuwa, kana da hankali da fasaha, wannan annabin da Allah yake yi da shi, kai ma da shi za ka yi.
Na'am. Dole.
In ka sake isin lema, to Allahn da kake so ba shi ba kai ba kai ba shi.
La ilaha illallah.
Yace na kirkira alƙiyama dan in tashe ta dan ajali li ajali ka dan kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Na'am.
Annaba ranan naka ne, manzannin naka ne, mala'ikun naka ne, manzannin mala'ikun naka ne.
Dole.
Ita ranar ba mai magana sai kai a cikinta.
Muhammad.
Ba ma ji mawaƙa suna cewa a je gun annabi wane, ya ce ku je gun wane, har sai an je gun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kaga ai ba mu kaɗai muke faɗa ba ko? Dama ana faɗa wannan karatu. Allah ya ce mun tanadi siraɗi da aljanna dan kai.
La ilaha
Mun ƙirƙiro wuta don maƙiyanka. To kaji. Allah ce a ranar mu ma naka ne. Kai kaɗai za ka iya tunkarar mu. Fushin da muke kai mu sauka. Ai Allah ya riki sunansa almuntaqim a ranar alkiyama.
La ilaha
Na rantse da Allah duk girman mala'ika ba zai tara Allah a ranar ba.
La ilaha illallah.
Duk girman manzo ba zai tara Allah a ranar, amma shi annabi Muhammad. Da ya tunkari Allah sai Allah ya sauka da kan almuntaqim koma ana gafuru ana rahimu.
La ilaha
Ya sauka da kan fusatar saboda me sauke shi daga fushin ya zo manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace idan na riƙi Musa abokin zance na, ai Musa ne zance ne da shi ne min wara hijab, ta ba hijabi, Musa bai taɓa gani na ba, ban kuma yadda ya ganni ba. Kai kuwa habibi gashi muna zance da kai, laisa baini wa bainaka tarjuma ni basharun wala malaku. Muna zance da kai, ni da kai ba tafinta. Ya habibi, wanda zaka gaya masa mala'ika ko annabi ya gaya, sannan in gaya ma ya gaya ma, Allah ce na cire ga ka gani ba hijabi.
La ilaha illallah.
Kaga Allah ina nuna fifikon manzan Allah akan dukkan halittu gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Yace idan na riƙi Isa abokin shawara a ruhina, ai kai na ƙirƙiro sunanka daga cikin sunana ne.
Sallallahu alaihi
Na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
wasallam.
Allah ce na ce wannan sunan ɗaya ne tak. Allah ce kuma nawa ne, kuma ga sunan annabin a ciki.
La ilaha
Yace kuma shi yasa ne tsarin ibada da kai. A sallah in sa ka, azumi in sa ka, zakka in sa ka, haji in sa ka, kalmar shahada ma in saka ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annabi da Allah yi mana gata da shi, ba ma riƙe shi ba, ba ma girmama shi ba, ba ma ji nauyinsa ba, ba ma so shi ba.
Dole. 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 Dole.
To haka ake so ka ɗau annabi.
Ƙara lafiya.
Shi yasa duk wanda kaga ina son annabi ko wallahi Allah ya zaɓe shi.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ko baka samu duniya ba, in dai ka ji kana son annabi to aljanna tana jiran ka.
Alhamdulillah.
Dan uwa ka gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Rashi ba komai ba ne a duniya. To wannan Allah ya baka wannan, haka annabi Muhammad ya faɗa.
Ƙara maka annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan zuciyarsa take so na, to ina shaida muku Allahu ne yake son sa. Wanda Allah yake son sa wallahi makomarsa aljanna. To kaga in ka ji zuciyarka annabi ya kwanta ma yayi alhamdulillah.
Sallallahu
Amma da ka ji an faɗe shi ranka ya ɓaci, to wa iyazu billahi. Ya ce inna lillahi, to abu ya lalace. Annabin da Allah ya ma girmama ka i baka shi, kai kuma ka zamo kana ganin bai kai yanda ma ya kai ba, kuma shi agun Allah ya fice kaiwa.
Sallallahu
To a ce girma irin na Allah, na gaya muku, kalli saman nan ba.
La ilaha illallah.
Allah ne ya ce inni aqamtu samawati wal ardi bisimin wahidin min asma'i fa halastaqamat qulubakum bi alfin mawdaz alfin min kitabi.
Na'am.
Allah ce wai ku bayina ku kalli sama, ni na tsaye da sunana guda ɗaya tak, na ce tsaya dam, ta tsaya.
La ilaha
Yace wai ku bayina ba ku tsaye da zuciyarku ba, ku tsaye da hankalinku, ku nutsu, ku san ni Allah ni ne mai komai.
illallah.
A wancan aya ce shin ku ne kuka fuya halitta amin sama'u banaha, ko sama da na aminta ta gatana rafa a samka ha, na ɗaga rufinta na daidaita, ba tudu ba kwari ba lankwasuwa ba karkata, kuma ba wani abin sa na tokare ba, a'a kawai sa na ce tsaya sai ta tsaya.
La ilaha
Ka ko baka san Allah ba ka kalli sama zaka ce kai, ah to haka ne ko ka ce mai wannan mai girma ne.
Na'am.
To shi fa ya kirkire ka, kuma ya ce ni Allah da na halicce ka ban halicce ka dan ka biya ni ba, nema ido kake kallo da shi nawa ka biya?
Haka yake. Babu.
Nema kunne kake ji da shi nawa ka biya?
Babu.
Nema baki Allah har goranta maka yi, ya ce nema baki ka ci wannan ka ci wannan.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Haƙorinka ƙashi ne, Allah ya ce ne da yake cin ƙashi. Da kana fasa ƙashi ma sai ya ɓantare.
La ilaha.
Allah ƙara lafiya.
Ba cin ƙashi? Da me ake ci ba da haƙori ba? Haƙori ba ƙashi ba ne? Duk Allah ne wai ike nuna ma ike cewa ka gode min ga abubuwan da nema kala kala iri iri daban-daban. To kaga wanda Allah subhanahu wataala ya tara ma wa'annan baiwa ya ce ga kafarka nan, kalli kafarka dan Allah takalmi nawa ka sadas
Na'am.
Ai da yawa.
ba ka ba ne? Duk nan cikin wanne shekara 15 ya fi ƙarfin su da takalmi biyu.
Ai ya kai 20.
To ka gani, amma Allah ce fatar da nema saboda kwalitinta, Allah ce ga ta nan daram, ko ba takalmi kake tafiya wallahi ba ta lalace ba. A to ai je ka ga wani mahaukaci ya shekara da shekaru kafarsa ba ta shara ma yake hawa, amma da za ka wanke kafar wannan fatar fes za ka ganta. To aya ce, in ba ka gani ka hango ta, in Allah ya ma kyauta so ake ka gane ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka sai shadda gizna sabuwa kar, duk inda ta shekara 4 ta tashi daga aiki.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Me yasa ta wanki da sabulu? Kai kuma kalle ka, kai wanka da sabulun ka saba ka saba, sai ka daɗa fes, fuskar ka ta zama mai quality. Ba haka Allah ya mana ba? To dan Allah dan annabi ka ji wannan magana fa. Duk wanda wai Allah ne ma ishara ne ka dan gano wani abun a cikin tafiyar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Bisa Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabi Muhammad, na ƙirƙiro sunanka daga cikin sunana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya annabi ya ce man zakar nabi khairan zakarallah, wanda duk ya ambace ni da alkhairi ba ni ya faɗa ba, Allahu ya faɗa.
Mun gode. Ba karatu ga hujja.
Ai ka gama.
Gaskiya.
Allah ice, annabi ya ce in ka faɗe ni da alkhairi ba ni fa kai kira ba, sunan Allah. To ka ji wani karatu.
La ilaha illallah. Na'am.
Idan wannan karatun ya zama karatu ne, me annabi ba zai baka ba?
Na'am. Babu.
Babu wallahi.
Ko akwai shi?
Babu.
Na'am.
To Allah, ai akwai abubuwan da Allah sa ce inna Allah fi aunil abdi ma damal abdi fi aunil akihi.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Allah ina cikin taimakon bawa duk sanda bawan nan yake taimakon ɗan uwansa.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
To kai, wato wani karatun sai ga wasu ba, wasu ko anya karatu suke yi.
La ilaha illallah.
To Allah ce inna Allah fi aunil abdi.
Na'am.
Allah ina cikin taimakon bawa ma damal abdi fi aunil akihi. In dai bawan ya zama yana taimakon ɗan uwansa, sai ka fito ka ce annabi ba zai taimake ka ba.
Na'am.
Can kuma ga Allah ce in dai kaga karatu ko?
La ilaha illallah.
Kisa in mutum ya magana sai ka rasa to wai shi wannan bai karatu ba ne? Idan ya karatu ya za a yi? Wannan hadisul qudsi ne, Allah ne ya faɗa, annabi ya faɗa. Idan har ka yi karatun dan Allah kai wannan maganar.
Na'am.
Allah ce yana taimakon mutuƙar ka kasance kana taimakon, haka ice ko ba kai ce ba, kana taimakon ɗan uwanka.
Gaskiya ne.
Idan ko ni zan taimake ka, to waye mai taimako kamar annabi Muhammad? Ko akwai shi? Babu. In dai ni zan taimake ka ni karan kaɗa miya,
La ilaha illallah.
to ya manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kullum ake so in ma kana karatun ka yi lura a karatun naka.
Gaskiya ne.
In lura ba ta shiga ba sai kai taɓarna ba ka san ka ne ba, sai ka gama kawai sai a kallace ka.
La ilaha
Ko zama aka yi da kai ka cewa da ɗaya ba zan taimake hujja, sai a ce ga hujja. Ko ba kai saka fita ba, daurin talala ma za a yi maka. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ƙirƙiro sunanka daga cikin sunansa. Ai ka san ku akwai magana a ciki ba ƙarama ba.
illallah.
Allah ce Nuhu, idan na ɗauki Nuhu abokin shawara, ai kai na ce in kai magana ma ba shawara ba ce ni na yi.
Na'am. La ilaha illallah.
To yaya? Ai kaga an gama magana. Shi wancan shawara za da shi, kuma shawarar ma ba ta ma'ana ce ba ma'ana wuya ba. Allah ya gaya masa haka ne don ku fahimci Allah shi tsarinsa. Haka ne ko?
Na'am.
Wasu ya ce idan na ka tambayan na riƙi Nuhu abokin shawara kai habibi. Ai kai ba shawara ba, in ka faɗa ma ni Allah ni na faɗa.
La ilaha illallah.
Kaga magana ta ƙare. To wanda Allah yake ma wannan tagomashin, ƴan uwa, me za mu riƙe fiye da annabi? Kuma duk abin nan fa Qur'ani ne yake bi annabi, ba kai ba ne, ba wancan ba, ba wani mutum da ya sai gaya annabi haka in ba Allah ba. Ko ba haka ba? To yasa kullum abin da bawan Allah ake son sa da shi, ka rinka kiyayewa da ma'ana da ma'anawiyya. An gane? Ita ma'anar abu daban, ma'anawiyarsa daban ce. In baka fahimce su ba sai kai ta kwakyariya. Allah ana jin ka, sai ka gama a ce to kai wannan abun da kai ba barna kai, baka san barna kai ba. Ai shi akan komai ana gyara bar da annabi Muhammad. Shi mai gyara. Me yasa Allah ce ba za ka bi kowa ba sai dai a bi ka? Na taɓa gaya muku, islahi bainan nasu annabi zai ji. Yace da sabai in ban da ba ku yi sallah, sallah ba ta jira, ita ake jira, tana yi a sallace ta. Annabi ya tafi lokacin sallah, aka ce Abubakar ai sallah, ya ce a'a ku tsaya shi, ai ba a daɗe da lokacin ba. Lokaci kuma to aka ce a daɗe, aka ce dai a zo a yi sallah. Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu shine liman ita da sallah.
La ilaha illallah.
Can sai ga annabi Muhammadu ya yi ruku'i ba haka, annabi ya hango Abubakar Siddiqu a ya sab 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 sab, ya kabbara sai ba Abubakar Siddiqu.
Mun gode.
Abubakar zai ɗago sai an dafa kiyasa, an hana shi. Jibrilu ya ɗauko shi cat ida da shi baya, ya ɗau annabi Muhammad ya sa shi a gaba, ya sa shi a gaba, ya ce Allah ce ba za ka bi kowa ba sai dai dan Allah dan annabi. Mu musulmi al'umma annabi ba za mu ji daɗi ba? Annabinmu ne Allah yake ma wanda Allah yake ma wannan tagomashin, ba girman sa ba ƙarami ba ne. A ce Allah ce sama da ƙasa ba bai bunka, ai ba wanda za ka bi sai dai a bi ka, sama da ƙasa sai dai a bi ka, kai ban yadda ka bi wani ba. Ai magana ta ƙare. Kuma dama haka Allah ya ce masa gaske munajati ce kakka bi kowa, inda ni Allah ba zan bi kowa ba sai dai a bi ni, kai ma sai dai a bi ka. Amma shi annabi saboda sabu tawazu ne, ai ba cewa kaza, sai dai da kayan abu Allah ce kai bari. To ai duk waɗannan karatukan da muke ji ai kamata ya mu rinka buɗa su. Mutane ne fa suka ci wajen kilomita 40 don su ga annabi, suka to daga nesa sai suka hango manzo Allah zai shiga gida, ya Muhammad, ya Muhammad. Sai Allah ya ce a'a, dan fa annabi suka to kilomita 40 suka ci a kafa dan zo su ga annabi. Amma da suka yi wannan abin sai Allah ya ce mahaukata ne. Kuma Qur'ani ya zo ƙarara yace innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat akasarum la yaqilun. Allah ce kaga wannan cikin kiranka ta bayan gida, akasarum la yaqiluna. Allah ce mafi yawansu duk mahaukata ne, kuma sun zo ne fa dan san annabi. Me kake tunanin kana son annabi kai man wani abu da bai kamata ba? Shi agun Allah ba ruwansa da wannan abu. Kilomita, kalli kilomita 40, amma wallahi Allah sai ya ce musu duk mahaukata ne. An gane? Walau annahum sabaru, Allah ce da za su yaƙudi hatta ta karju ilaihim, har ka fito a gare su, la kana khairun lahu. Ba Qur'ani ne faɗa ba? Allah ce da ya fi alheri gare su. Wallahu ghafurur rahim. Allah da suka zo aya ta sauka suka ce wa sani ba ya Rasulullah, ai mana afuwa. To sai Allah ce wallahu ghafurur rahim. To Allah ya muku afuwa, kar ku saki, kar ku ƙara yi. Ba a kiransa daga nesa, shi ladabi ake masa da biyayya. To mutanen da za su kalli annabi su kan tsama mun magana, billahi allazi da Qur'ani a ce nasu wa'annan mutane duk tsine musu Allah zai. Kana ce guda ɗaya ba rufe rufe, wallahi Allah sai ya tsine musu albarka. Ah, to wa'ancan sun yi wannan, Allah za ta wala an musu wannan tsawar, ka to mil 40 ka to kace wani wani, aka ce kai bari. Qur'ani wannan ya kirkiri annabin ya daka matsa yake dan me za ka yi wannan kiran?
La ilaha illallah.
Allah ce ko mu ba haka muke masa ba, kai za ka yi masa haka? To kai Allah ya ne ladabi kai?
La ilaha illallah.
Kai waye kai? To sai in ga mutum ya karanta Qur'ani, amma sai in ga to ko bai yarda da shi ba.
Ko kwakwalwarsa bata ba shi wannan irin karatun ba. Allah wallahi, to in bar da haka yaya? Haka ne ko ba haka ba ne? Yasa kullum muke cewa Allah ka tsare mu daga tuntuɓan harshe. Allah ina girmama annabi a cikin Alƙur'ani mai tsarki, kai kuma kana nema ma wai so kake ma ka gano illa, subhanallahi.
La ilaha
Wai a shashin annabi haka suke yi ba kullum, wai mutum ba zai karatu a tashi lafiya ba sai ya janyo wa iyayensa da matansa da danginsa da abokansa da malamansa, duk sai ka janyo musu zagi. Wannan wani irin karatu ne? In dai ka zauna kai sai ka tsokano abin da kowa wai zai magana. Wannan in kuɗi ne, Allah wadaransu. Idan ɗaukaka ce, Allah wadaran wannan ɗaukaka. A ce sai na taɓa annabi zan ɗaukaka, sai na taɓa annabi zan abin kuɗi, kuɗin shegu.
illallah.
To na zo na samu kuɗin, na je na ci duka.
Ƙara lafiya.
A ran alkiyama za a ƙyale ka? Wallahi azim, ba mutumin da yake wa annabi wannan, wallahi ba zai cika da imani. Duk ba mun gani ba wayannan suka yi wannan din ba su cika da imanin ba. Duk wayannan kafiran na zamanin manzo Allah, ka ga wannan imanin, duk a kafirai suka mutu. Saboda me? Sun zai kewa annabi. Shi kuma annabi in ka zai ke masa, Allah ba zai ƙyale ka ba. Abubakar kalle shi, an ba shi aljanna, an ba shi aljanna, an ba shi aljanna. Kalli Umar, an ba shi aljanna, an ba shi aljanna, an ba shi aljanna. Kalli Uthman, an ba shi aljanna, an ba shi aljanna. Sai dai Aliyu an ba shi aljanna, amma sai da Allah ya daka musu tsawa. Warewa suka su huɗu.
No.
Abubakar ke cewa ai yaƙin nan da muka je, Umar kaza kaza, Usman ya Ali ce eh haka aka yi. Sai ga Jibril ya zo da sauri. Allah ya ce dan me kuke magana ina sauri? Ba malam, mutane kuma sanin annabi suka yi. Allah ya daka musu tsawa. Waɗannan fa da su aka kafa la ilaha illallah, amma da suka koma buɗe suna tattauna akan yaƙin ma da aka je, Allah ce dan me ina nan kuke magana ike jin ku? Ai ba ladabi ba ne. Kuma kalli fa, Abubakar ya ba da ransa ga annabi, Umar ya ɗau ransa ya bayar ga annabi, Uthman ya ba da ransa ga annabi, sai bi Ali a gadan waye kwanta ya ce na baka ran. Kai kana nan akan dakali, wallahi akan dakali kana surutu.
Ƙara maka. Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahali ba'dukum li ba'din an tabada makum amalukum wa antum la tash'urun. Haka fa Qur'ani ya ce. To kai Qur'ani ga ma wannan kalma, ai Allah ya da imanin su. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya kai Abubakar da Umar da Usman da Ali masu imani, la tarfa'u aswatakum, ku daina daga muryarku fauka sautin nabi, sama da magana annabi.
No.
Ma'ana gashi a zaune kuna nan kuna hira ina jin ku, ba ladabi ba ne. Qur'ani ba haka ya gaya musu. Allah ce an taba da amalukum, zan bata aikin ku, wa antum la tash'urun. Allah ce ba ku san ya ɓaci ba sai an ji alkiyama. Kuna tunanin aljannan ce, ai kun watsar da ita a duniya. Ya rabe saboda me kun daga maganar ku saboda maganar habibi rasulullahi. To wayancan an musu haka, to mu ɗan kuyakuyai wallahi akan wayancan kai kukuyo ne. A daka Abubakar tsawa da Umar da Usman da Ali akan kadarin annabi Muhammadu. Kai waye kai su ba an ba su aljanna. Annabi yana zaune sai ga Jibrilu.
No.
Ya Rasulullah, wannan waye? Sai ce ah, Jibrilu, wannan ai Abubakar ne.
Masoyin manzon Allah.
Sai ce Allah ka gaya Allah ya ce ka gaya masa da bakinka iji Allah ya bashi aljanna saboda jin nauyinka da ike yi.
No.
Ka ji maganar nan, saboda ganin darajarka da ike yi, saboda girmanka da ike baka, saboda matsayinka, saboda alkhairin da duk motsinsa kai ne.
No.
Allah ya ce mu fara saka mar da aljanna. To dan Allah ka ji maganar nan. Rana ta biyu sai ga Jibril ya shigo a tafin hannunsa. Ya Rasulullah, waye wannan? Ce ah, ai Umar ne. Ce to ka gaya ma iji aljanna a bakinka, Allahu ya bashi aljanna saboda shi almajirinka ne, sakatarenka ne, ba askaranka ne, sirikinka ne, ɗan fadarka ne, ɗan aikenka ne, mai jin nauyinka ne, ya ɗauransa ya baka.
No. No. La ilaha illallah. No.
Allah ya ce a fara bashi aljanna. To su da gaske suke neman aljannas, kai ne kake ganin ta.
Gaskiya ne.
Wallahi to ai sun kaga ba da gaske suke ba, ba mun gani a hadisi ba. Umar ya ce kawai san annabi ne ya kama shi. Ya Rasulallah, wallahi duk duniya ba nake so sai kai, kai na baka komai da komai ya Rasulallah, wallahi abu ɗaya ne. Yace Umar me? Sai ya ce raina. Yace yanzu Umar akwai abin da ba za ka mun ba?
La ilaha
Yace Umar, annabi ya Rasulullah na ɗauran ma na baka. Yace al'ana Umar, da ba kai ba Umar ba ne, yanzu ka zama Umar da ka ɗauki ranka ka bani kyautar rai. To wannan ya ɗauki ransa ya bi annabi daidai kuke da shi.
Ina.
To kullum haka muke so mu zama, ba za mu irin su ba, amma mu koyi da abin da suke yi. Kaga dai girman irin waɗannan sabon dakaru a gaban annabi, surukansa. Umar ya bi annabi ya, Abubakar ya bi annabi ya,
Na'am.
amma Allah itatta musu tsawa ya ce a'a ku bari, dan mu kiyaye kada ka sake wani abu ya ɗebe ka ka ce za ka yi annabi wata magana wacce bata kamata ba. Shi sa ka ji na ce duk irin wannan surutan da ake yi, ka ji mutum subhanallahi malam kawai ya je shaye-shayensa.
Gaskiya ne.
Wallahi wallahi shaye-shaye ai ni ba na da ba shaye-shaye akai ba, to ai ba sha kai ba. Ka kallaci girma irin na annabi, ka zama mara kunya, ka sa kulliya idan ka ce annabi kaza.
Sallallahu
Haba malam, haba malam, ai ni dama ba ni na da ƙwayoyi ne.
Ƙara lafiya.
Wallahi in mutum ba haka yi ba, annabi wasa ne?
Gaskiya ne. Ina.
Barin imanin ka za ka yi ba, barar da imanin ka za ka yi. Rana ta uku sai ga Jibril ya zo, a tafin hannunsa akwai hoto.
Na'am.
Ya rasu wannan ice a wannan ai Uthman ne Zunnuraini ne.
La ilaha illallah.
Annabi ya bashi ya ta rasu, ya ƙara mai ya ta rasu Usmanu.
Eh.
Ice wallahi Usman, inda ina da ya 100 wallahi sai na aura ma da ita.
La ilaha illallah.
Kuma Allah ne ke cewa bai Usman yarka. Ka ji girman sabon nan fa. To wanda Allah zai turo ce ba shi dan Allah ƙarami ne, yau ka zage shi.
La ilaha. Ina.
Haba malam, mutane ba su yau kansu adalci ba. Wallahi tallahi rashin yau kai adalci ne. Ai ba abin da wannan zai yi, ai in ka to ma in canja hanya saboda girmama ka in ce Usman ne yake waya.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Allah ya girmama shi. To ai tafiya ba ta bace. Wannan annabi iman wannan na taɓa gaya muku, wallahi wata rana annabi yana cikin gida a zaune, sai aka ce ga Abubakar ya sai ce ya shigo, ga Aisha a zaune, ya Abubakar ɗin.
Na'am.
Can jima aka ce har Rasulullah Umar ne ke magana, ce Umar ya shigo, ga S Hafsa a zaune, ya shigo. Can sai aka ce ga Usman ya sai ce kai ya shigo. Annabi ce duk ku gyara kwanukan gida. Aka gyaggyara, ya gyara jikinsa in nutsu. Annabi ba sai na ce ku ce Usman ya shigo.
La ilaha
Usman ya shigo, ya ga annabi ya nutsu. Kai annabi ba, amma inuna Usmanu ina da girma a idansa.
illallah.
Sai da Usman ya gama da aka fita, sai Aisha ta zo ta ce ya Rasulullahi, babana ya shigo baka wani gyaggyara ba. Ka san mata ai ba a gyaggyara ba. Abubakar ya shigo ba a gyara ba. Hafsa ma ta ce yi ma ka gani ma babana Umar ya shigo, ya shigo, amma wannan Usman ne ya shigo. Ce ke Usmanu Allah da mala'iku kunyarsa suke ji.
La ilaha illallah.
Wannan mala'iku da Allah suke jin kunyarsa, ni ba zan ji kunyarsa ba.
Gaskiya.
Ka ji ba? Sai mutum ya ɗau magana ya ba masa magana ya ce ai Banu Umayya ne. To Banu Umayya, ina ruwanka da Banu Umayya ne?
Gaskiya ne.
Baka sani ba, kana ɓarin imaninka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, innan sabon duk wanda yake ɗaya a cikin su Allah baya karɓar sallarsa, baya karɓar azumin sa, baya karɓar zakarsa, baya karɓar hajjin sa, baya karɓar la ilaha illallah.
Kowaye. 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 Kowaye.
Ita shi ranar kiyama dan wuta ne. Ba na taɓa gaya muku ba, na ce in mutum ya yi musu ƙareta ma.
La ilaha illallah. Karatu ga hujja.
Mutane malam, Allah sai ga mutum ya zunduma musu ashar, kuma in ka ce me da sai ya ɗauko wani abu da isu isu ne fa.
Gaskiya ne.
Yanzu annabi da annabi dan ka tarar suna me zaka ce? Ka shiga cikin annaba waye kai? Su bashariyarsu ba irin tamu bace, bashariyarsu daban take.
Gaskiya ne. Na'am.
Kace na ce ɗinsu ba irin namu ba ne. Kai sai mu da kai mu ɓata kai zuciya in zuciya, to su ba sa nan. Su Allah ya cire wannan gillin a zuciyarsu. Kai mutum kai kake da wannan haka ke, ai ba ma magana da wani. To annabi ba zai wannan ba. To kaga kenan mu muna da bambanci da su a bashariyarsu. Dama an san ba haka bace, ai mun yi a karatu.
Na'am.
Bashariyar annaba da wanci, ta mala'iku da wanci, ta Ahlul Baiti da wanci. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta sabon manzon Allah daban ce. Na taɓa gaya muku wata kissa, na ce aboki da aboki ne kawai suke tafiya, sai ɗaya ce wannan kuɗin zan kai wa ahlul baitin nabi, zan bai annabi, in ba shi zan bai ahlul baitin nabi, don in na ba su kamar na ba shi ne.
Na'am.
Aka ce gaskiya ne. Suna tafiya a kwana a tashi, sai rashin lafiya ta kama shi.
La ilaha illallah.
Ƙarshe sai ya mutu, sai abokinsa ya murgina sai ya ɗeba kuɗin. Ka gane?
Na'am.
Sai sa a jihunsa. Aka zo aka yi jana'idarsa a kai shi. Bayan an kai shi, sai tunaninsa ya bashi, to kuɗin nan fa ya ce zai bai annabi, in ba annabi zai bai ahal baiti. Sai ya ɗau hanya yana yi sai da ya je Madina. Da ya je sai ya ce da Allah yana na gidan annabi, sai aka ce menene? Ai gunsa na zo zan bai sako. Sai aka ce wallahi yi wa fati. Sai ce kai, to ina Ahlul Baiti? Sai aka ce ga ɗaya can. Sai aka nuna masa yadi Aliyu.
Na'am.
Da ya tafi gun Aliyu sai ta shi da Umar suna ɗan maganganu haka. Sai ce kai, wayan nan ba Ahlul Baiti ba. Dan me suke kace na ce a tsakaninsu? To su in suna yi bashariyar su ba irin taka bace.
Na'am.
Ko ba haka ba? Kawai daga jin wannan sai ya dawo. Ya ce ba Ahlul Baiti ba ne, izo kwanciyarsa. Sai mafarki an tashi alƙiyama.
Na'am. Na'am.
Allah gumurzu da bala'i da musifa. Wuta tana bin mutane babba babba ta kai wannan kamu. Sai ya je gun siraɗi, sai aka auna shi. Sai aka ba takarda a hannunsa na dama. Sai ita bi je tsallake siraɗi, ga shiga aljanna ina ta murna zai shiga. Sai ga wata mace sai ta sa kafa ta tsare da sanda haka.
La ilaha illallah.
Sai ta ce kai ina za ka? Sai ce aljanna. Ta ce ai ba za ka shiga ba. Sai ce Allah ya bani wace ce ke? Ta ce Fatima ce yar annabi Muhammad. Kuma ba ko ba za ka shiga ba. To tasu ce ranar aljanna tasu ce. To kullum muna kiran mutane, wallahi azim in abi ya shigo gidan annabi ka kiyaye shi.
Gaskiya ne.
Saboda duk waɗanda suke wai wasu wai fa sai ka ji wai suna nema su taɓa Fatima wai saboda wa'ancan wai suna wannan hauka ne ai.
Gaskiya ne.
Ni mamaki nake don wasu mutane suna santa, to kai mata irin san da aka ce kai mata ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba cikin suka shiga fa.
Na'am. Na'am.
Kuma annabi ya ce adibo auladukum ala salasi hisalin, ya ce hubbu nabiyikum hubbu ahlul baiti. A'a,
Ga karatu ga hujja.
ku so annabi, ku so ahalin gidan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya gaya ma? Manzon Allah ne ya gaya ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sai ta ce ba za ka shiga aljanna ba. Shi yana takama Allah ya ba ta ce ba za ka shiga ba. Eh, to a shi gani ke tunda an ba certificate ɗin nan, wannan certificate ai baka ake yi, alama ce ba.
Na'am.
A yanzu in za ka je maka, ai za a baka fasfo ko a baka visa.
Na'am.
To wannan visa ba in aka rinka bincikar ka, wallahi wani gun sai kai ka ce ma ba za ka je ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Aƙalla kan ka je a bincike ka gu 10, waje 10, duk sai an bincike ka wallahi.
Na'am.
In kai kuskuren suna sai a ce koma can ka zauna.
La ilaha.
Tuno ka gani?
Eh.
To ita ma aljanna haka ce, dan an ce ma jannatu adanin ga ta nan ta muka shiga. Ba kawai zuwa za ka yi ka buɗe ka shiga, haka ake shigar.
Allah ya
Ka gani? To ƙarshen mu'amala sai da Fatima sai ta ce da wasu zabaniya, ta ce ku zo nan, mala'iku ne. Ta ce ku damƙar. Sai kama shi. Me nai? Ta ce ka nuna ahal bait, ka ce ba ahalin gidan annabi ba ne. To sai ka bashi ahalin tunda ba ahalinsa ba ne. Ta ce zabaniya ku je ba shi a wuta. Yana ku tsaya tsaya ki ji. Ba a ga wuta gan an cillan sai farka. Ya gashi a kan shimfiɗarsa a kwance, a je a gida yake. Amin kawai sai ya tashi.
Dama ta samu.
Eh, yana tashi sai ya ɗau kuɗin na je sallama da sai Ali. Sai dai Ali fito sai ya ce ya Aliyu, wallahi wani saƙo ne.
Na'am.
Sai ya ce mai ce a kuɗi ne aka baka. Sai ya ce waye bani? Sai ce ni ne. Sai ce ba kai ba ne.
Allah
Saka da alkhairi.
Sai dai Ali kenan.
Na'am.
To ai sufi ne, mukashafi ne, an yi mukashafi ne, Ba hijabi a idansa.
Eh.
Na'am.
Ka tafi.
Sai ce ba kai ba ne, sai ce gaskiya ne abokina ne. Yace me yasa kawo ka goma?
La ilaha illallah.
Ka ji ba Aliyu ba ka gani? To yanzu wa'annan dan Allah me sai ka ce sun san gaibu. To tsinkayo ne da Allah yake yage musu hijabi san abu. Yace me yasa ka koma? Sai ce gaskiya ne Aliyu. Wallahi gani ne da kai da wani kuna dan surutu. Sai ce Umar ne, ai ba surutu muke bani da shi. Ai ni Umar abu ne guda ɗaya. Yake gaya masa ba. Kaga kai a nan kana tunanin Umar kaza ne. To ba haka ba ne.
La ilaha.
Shi da Aliyu ɗaya suke kaji.
Na'am.
Kaga kenan idan kana tunanin kaza ne abun ba haka karatun yake ba. Ko ba haka ba? To kaji dalili. Sai ce wallahi sai na yi farki wata mace.
Na'am.
Wallahi da sanda a hannunta da koren mayafi a kanta.
Na'am. La ilaha.
Wallahi ta hana ni shiga.
La ilaha illallah.
Ƙarshe ma ta ce da mala'iku a kai ni wuta.
Na'am.
Suka damƙe ni, suka cilla ni sai na farka.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Sai annabi sai Aliyu shiga ciki ce Fadima leko. Da ta leko haɗa ya ce to wannan ce ka ganta nan.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? To dan Allah ka yi gidan annabi. Wasu ba ka suke.
Gaskiya ne.
Ka rasa ma dalili. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am. Hanka ya isa? To saboda haka wajibi ne ƴan uwa yanzu mun koma karatu.
Allah saka da alheri. Na'am.
Kila dole mu dama matafiyar mu ta manzo Allah ce.
Na'am. Sallallahu alaihi
Duk wata alaƙar mu ta annabi ce alaƙar mu.
wasallam.
Allah kuma ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Eh.
Allah ka bar mu da manzo Allah. In ka bar mu da annabi ba rikicin ba rintsin ba taɓarɓarewa.
Ka ƙara.
Salati ga annabi.
Saka da alheri.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Amin.
الفاتحة.